أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin jalabi na samun kuɗi mara yankewa. Wannan sirrin jalabi na samun kuɗi mara yankewa, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ya zamanto kana harka kasuwanci baka samun ciniki, ka yi wannan sirrin. In Allah ya so da ka fara ka soma samun ciniki kenan, muddin kana amfani da wannan aikin ka fara samun ciniki kenan, kuma cinikin da baya yankewa. Mutane za su yi ta zuwa siyayya a wajenka akai akai. Ba wai idan aka yi siyayya yau ba za a kara dawo ba sai ya daidai ba, haka ba ne. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Kuma inda ya zamanto cewa kana harkar kwangila, kana karɓa ko aikin bricklayer, kana aikin bricklayer ko kana aikin carpenter ko furniture, idan aka baka aiki a yau za a daidai ba ƙara baka aiki ba. Dan Allah ka yi wannan sirrin, insha Allah sai ka gaji da aiki, sai kana ba mutane haƙuri, da Allah ku dan yi haƙuri, bari nan kammala wannan. Insha Allah wannan sirrin yana da matuƙar tasiri. Jama'a, a yi ƙoƙari a jaraba shi in dai kana gudanar da harkoki na samun kuɗi. Wannan sirrin jalabi ne na samun kuɗi mara yankewa bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Abin da muka bincika game da taurari wato shine wani irin sana'a ne ya fi dace da kai kayi, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai kayi don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci. Domin wasu mutane suna yin sana'a shekara da shekaru amma babu ci gaba, zai iya zamanto cewa baka yin sana'a da ya dace da burjinka. Kuma wasu suna yin abubuwan da burjinsu baya so, shine ya hana su samun ci gaba. Insha Allah za mu yi maka bayani akan burjinka kuma da abubuwan da zaka kula da shi don samun nasara da jin daɗi a rayuwa da yardan Allah. Amma kafin ka ce zaka tuntuɓe mu akan number wayar mu ko tura mana sako, sai ka tabbatar ka san date of birth ɗinka, wato rana inda aka haife ka da watan da shekaran, ko a miladiya ko a hijiriya. Idan ka san wannan, za ka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp don neman ƙarin bayani yadda al'amuran yake, domin hanyar da Allah ya hore wa kowa da kowa na bincike daban-daban, kuma Allah shi kaɗai ne mafi sani game da al'amarin bayansa. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a daina mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka: wato a ranar Lahadi za ka je ka tsinko ganyen tumfafiya da safe. A ranar Lahadi, waktu shamsu, misali wajen ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na safe kenan, za ka je ka tsinka wato ganyen tumfafiya masu faɗi sosai guda bakwai. Na'am, sai ka dawo gida. Idan ka afuwa, idan ka tsinto wannan ganyen, sai ka je ka ƙara samu wato ganyen yaɗiya guda 90, ganyen yaɗiya guda 90 waɗannan, sai ka dawo gida. Sannan sai ka rubuta Ayatul Kursiyu, wato Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum zuwa ƙarshe. Sai ka rubuta kowace ganya, ka rubuta wa kowace ganye guda ɗaya. Ayatul Kursiyu ya zama kafa bakwai kenan. Na'am, sannan sai ka samu harshen dankali. Harshen dankali shine idan za a cire dankali ɗin nan, wanda yake ƙarshe, za ga wasu kaman igiya igiya ɗin nan, wanda suke ƙarshe ɗin nan, inda yake shine yake fasa yake shiga ƙasa, shine harshen dankali. Sai ka ɓalla shi babu adadi. Waɗannan abubuwa ɗin nan shine zaka zo sai ka dake su. Idan ka dan dake da wannan, amma wannan ganyen tumfafiyan, tun da shi yana da dan faɗi, shine idan ka dake shi sai ka haɗa da waɗannan, sai ka dan shanye shi a cikin ɗaki.
Idan ka shanya shi a cikin daki ya dan bushe, idan ya bushe, sannan sai ka samu ƙwarya. Idan ka samu ƙwarya, wannan abubuwa din na da ganyen tumfafiya da ganyen yaɗiya guda 90 da wannan harshen dankalin, sai ka zuba shi a cikin ƙwarya din. Idan ka zuba shi a cikin ƙwarya, sai ka sami turaren danduwala da turaren da ake ce mai mai sharif, sannan sai ka kara samun turaren bintu Haruta wa Maruta. Wannan turarka guda uku nan shine ake zuba a kan abubuwan da aka zuba a cikin ƙwarya din nan. Idan ka gama zubawa, sai ka rufe. Idan ka rufe, ba buɗewa sai bayan kwana 3, sai yayi kwana 3 a rufe. Idan ka buɗe, sai ka zuba shi a cikin turmi, sai ka dake shi dakan turare. Shi kenan. Duk safe kafin ka fita wajen sana'arka ko kafin ka fita wajen aikinka, sai ka turara wannan turaren. Kuma in dai shago ne da kai, sai idan zaka tafi shago, sai ka dan diba kaɗan a cikin wani takarda, kar ka zuba a cikin leda. Wannan turaren idan ka gama shi, ka zuba shi a cikin wani tsumma ko wani takarda haka. A cikin tsumma ma ya fi kyau, amma kar a zuba shi a leda. Na'am, sai ka dan diba kaɗan a cikin wani takarda ko a cikin wani tsumma, sai ka je shago. Idan ka je shago, in dai akwai hanyar da zaka iya yin turare a shagonka, sai ka dan turara a shagonka din nan. Shi kenan, insha Allah ka soma yin ciniki kenan mara yankewa. Ka soma yin ciniki kenan mara yankewa. Kuma in dai ba ka da shago, in dai talla kake yi, kafin ka je talla sai ka dan turara shi. Kuma in dai kai wanda kake yin aikin kwangila ne, ka je ka yi aikin kafinta ko furniture ko abin nan, ba ka da shago, sai ka dan turara wannan turaren kafin ka fita. Insha Allahu, ko da yaushe kafin ka gama wani aiki, sai an kawo maka wasu ayyuka, sai ka gaji da aiki. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Jama'a, da Allah kar ku yi wasa da shi, kuma a yi ƙoƙari a yi mana sharing wannan sirrin don mutane, al'umma na bi da yawa su amfana. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allah Ubangiji, duk wanda ya aikata wannan sirrin, Allah Ubangiji ya sa masa ijaba a cikin sa dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anan muka zo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number waya mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.